Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ghadir Khumm, wannan ba mujarradin labari ba ne ko kuma wani abu da za a iya mantawa da shi a tarihin addinin Musulunci. Domin a wannan rana ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya naɗa Imamu Ali a matsayin magajinsa kuma wasiyinsa kuma khalifansa a bayansa, wanda zai tsaya matsayin da yake. Akwai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce ma Imam Ali, amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa, shin ba za ka yadda ka zama tamkar Haruna ga Musa a gare ni ba? Akwai hadisai masu ɗumbin yawa inda manzo Allah yake siffanta da Aliyu da mabiyansa a matsayin khairul bariya. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ishara ga wani sahabi cewa fi'atul bagiya su za su kashe shi, inda manzo Allah yake cewa sataqtuluka fi'atul bagiya, wato ya Ammar, Ammar, fi'atul bagiya su za su kashe ka. Da haka Ghadir Khumm ya kasance wani abu ne wanda yake jigo a cikin addinin Musulunci, saboda a ranar ne ayan ikmaluddin ta sauka, sannan ayan tabalgi ta sauka, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhan nabi balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Wato ya manzon Allah, ka isar da abin da aka sauka zuwa gare ka, in baka isar ba to tamkar baka isar da saƙon ma da ka fara tun daga farko ba ne. Sannan Allah zai kare ka daga makidojin mutane, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala kuma ya ƙara saukar da aya bayan manzon Allah ya isar da wannan saƙo, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala yake cewa yau na cika muku addinin ku, kuma ne da Musulunci ya zama shine addini, sannan kuma Allah ya cika ni'imominsa akan al'ummar musulmai da wilayar Imamu Ali alaihi salam. Da wannan muke cewa gabatar da Imamu Ali da 'yan Shi'a suke gaban kowane sahabi ba su ne farau ba, bilasal umarni ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma wannan shine haƙiƙanin Musulunci, shine abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a hadisi, kuma shine abin da ya zo a Qur'ani, kuma shine littafan tarihi gaba ɗaya suka ishara a kan shi. Kamar yadda babu wani mutum da ruwayoyin falalolinsa da darajojinsa suka cika littafai kamar Imamu Ali, sannan babu wanda ayoyin Alƙur'ani masu ɗimbin yawa suka sauka suna yabansa kamar Imamu Ali, sannan babu wani wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa yana da kalamomi, yana darajoji, kuma ya fi cancanta ya zama al'umman musulmai shugaba fiye da wani shi sama da Imamu Ali. Wannan yasa nake cewa yan uwana musulmai, mu tashi mu ƙara bibiyar waye Imamu Ali, sannan mu ƙara bibiyar me ya faru a Ghadir Khumm, me ya faru a bayan Ghadir Khumm, sannan kafin Ghadir Khumm ma me ya faru, sannan mu ƙara bincike kuma bayan wafatin manzon Allah me ya faru, gaba da wafatin manzon Allah me ya faru, har zuwa yau ɗin nan a rayuwar mu da muke cikin al'ummar musulmai. Ta haka zaka gane a ina kake, kai a ɗan wa'inne kake, saboda kowane mutum yana da mashayansa kuma yana da maɓuɓɓugansa. Da haka ya kamata ka san ina ne mashayanka kuma ina ne maɓuɓɓuganka, domin kar ka tashi a ranar lahira manzon Allah ya kau da kai a kanka. Ahmad Salisu Shamardali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.